Dr. Romance kashi na biyu. Nur ta je da sauri ta yau ƙofar key tare da faɗa jikin Mahabub tare da rungume sa sosai. Har tana jiyo tudun Hajiya babbarsa wacce take tsaye har ta ɗan tokaro wandonsa. Limshe golden eyes ɗinsa ya kasancewa ƙwayar idonsa ba baƙi ba ne. Ya dafa ƙugunta da faɗaɗɗen tafin hannunsa. Me yasa baka magana? Ni fa ba zan iya rayuwa idan babu kai ba. Me yasa kake yin shiru bayan wannan abar taka tana muradin kasancewa da ni? Ta yi magana tana ɗaɓa miƙaƙƙiyar murɗaɗɗiyar Hajiya babbarsa da take tsaye cir. Mahabub ya ce, kin fi kowa sanin yawan magana ba ɗabi'ata ba ce. Sannan ya kamata ki rage yawan sha'awa. Sam bata ji daɗin kalamansa a gare ta ba. Sai dai ita ɗin ta kasance shu'uma. Duk wani salon da za ta yaudarar da shi ta iya. Sake hayewa jikinsa ta yi suna jiyo numfashin juna. Ya rasa me yasa baya iya hana ta aikata duk abin da zai motsa masa sha'awa. Idanunsa suka ƙanƙance ya zuba mata tare da zame hannunsa daga saman ƙugunta ya ɗaura su akan ƙirjinta, wanda kan nipples ɗinta da suke kallonsa su ne suka ƙara kirkita shi. Ya fara mammatsa ƙafafuwa kamar inda take muradin ta ga yana yi. Hannun nan nasa ta sa a saman rigarta ya cafke ɗinta yana mulmula su, yana sake sako da hannunsa kan nipples ɗinta tare da limshe idonsa. Tashi mu je ki raka ni bedroom, ya faɗa da kasalalliyar muryarsa. Ni ko na zaro idanu. Nur ba ta da tsoro. Iya girman Mahabub ya isa ya firgita mutum. Amma ita duk duniya babu wanda take so take sha'awa kamar Mahabub, saboda yana ɗaya daga cikin zaɓin zuciyarta. Sai dai ga mamakinta bata taɓa ganinsa tare da wata budurwa ba, ko ƴar hira 'yan mata ba a yi da shi. Haka yake sake ba ta damar son su dinga kusantar juna. A nata ganin haka ne zai sa ya so ta sosai har ma ya aure ta su ci gaba da rayuwarsu. Da su su bedroom ɗinsa ta yi wa ƙofar key ta zare ta mugun matsuwa fiye da tunani, don kama Hajiya babbarsa ta yi bayan ta rungume sa, muryarsa a sanye ta ce, "Honey, anya ba zuma kake zuba ma wannan abar taka ba? Hatta shanta idan na yi duk sai na je na gama rikicewa. Don Allah ka daina hana ni Hajiya babban nan taka." Nur, ki yi haƙuri, ba zan iya baki ba saboda duk ran da kika tsotsa akwai matsala. Wace irin matsala kenan? Ta tambaye shi cikin rashin jin daɗin maganarsa. Kawai ki bari, Mahabub ya faɗa ya cilla ta bed. Ba wani romance ya mata ba, sai dai kawai ya turmushe ta yi har tsawon wasu lokuta tana yi tana duba agogo. Ba ƙaramin gurzar ta yi ba, don sun mugun haɗa gumi sosai da sosai. Mahabub ya sake ƙanƙame ta ya ci gaba da sakin ɗinta. Ta ɗago ta kawo kai ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta. Shi kuwa lokacin ne ma yake jin kamar yanzu ya fara. Sosai yake haƙarta yana sauke numfarfashi. Zuwa yanzu lokacin dawowar su Momi da Dadi ya kusa, don haka ta fara dukansa akan ya rabu da ita. Shi kuma ya yi nisa baya jin kira. Hawaye ta fara yi saboda wannan shi ne karo na biyu da yake mata haka. Wani lokaci sai dai su zabgo ƙarya su gaya wa Momi ko Dadi, duk da haka babu wanda ya taɓa fahimta. Ƙarar shigowar motarsu da kunnuwan Mahabub suka jiyo ne ya sa shi, "Nur, tashi, su Dadi sun dawo." Da gudu ta miƙe ta shiga toilet ɗin ɗakin. Wankan tsarki kawai ta yi ta fito, ta zura doguwar rigar atamfa. Bayan ta gama goge jikinta da towel, mutsike idanunta ta shiga yi har ta iso falon. Murya irin ta mai bacci ta ce, "Sannun ku da dawowa, Dadi da Momi." Cike da nuna kula suka amsa da cewa, "Yauwa sannu Nur, baki bacci ba?" "Na fara bacci, jin shigo ku ne yasa na tashi." Momi ta ce, "Ayya, je ki kwanta ki huta. Ai kin gaji da yawa, aikin gida ba sauƙi." Nur ta yi hamma ƙarya ta ce, "Ya Hajiya, tana lafiya?" "Eh, tana nan lafiya, ki je ki kwanta." Kai tsaye Momi ta wuce ɗakinta tana mita, ita ta gaji, ita waye waye. Dadi ya girgiza kai. Ɗakin sa ya wuce tare da rage kayan jikinsa. Ya shiga wanka, bayan ya fito ya ɗaura towel. Rigar bacci ya ciro masu taushi ya saka ya fito zuwa bedroom ɗin Momi, a hankali yake tafiya. Murɗa handle na ƙofar ya ji a kulle. Ya koma bedroom ɗinsa jikinsa a sanye tare da zama a saman bed, tunanin halayya da Momi take masa. Tunda ta fara aiki yake, gashi Allah ya yi shi mabuƙaci ne, gashi ba ta iya sauke haƙƙinsa. Wayar ta ya kira amma a kashe. Dole ya kwanta yana riƙe da Hajiya babbansa har bacci ya ɗauke sa. Kiran sallah asuba da aka yi ne ya tashe sa daga baccin wahalan da yake yi. Jikinsa duk babu daɗi ya miƙe ya shiga toilet. Ƙa'idarsa ce ya brush ya yi alola, bayan ya gama ya dawo ya sauya kaya ya fice masallaci. Can sanyin safiya da ake yi ya sake jefa shi cikin wani yanayi. Bayan an idar da sallah iska ta taso mai sanyi sosai mai shiga jiki. Dadi ya dawo gida tsigar jikinsa na tashi, kai tsaye wuce bedroom ɗin Momi da yake a buɗe. Bayan ta gaishe sa tana daga zaune saman sallaya ta miƙe tana ninke praying mat ɗin. Ta ɗaura zani da niyyar shiga wanka. Don yau suna da meeting da za su gana da Turawa. "Zainab," ya kira sunanta a hankali, hannunta na kan handle na ƙofa.
Bata juyo ba ta ce, "Na'am Daddy." "Ki zo za mu yi magana don Allah." Mummy ta ce, "Daddy, ka san tun da kaga na yi sammako dole da wuri zan fita. Ƙarfe 7 nake son tafiya gurin aiki saboda ka san mu ne manya, kuma wannan ita ce damar mu ta ƙarshe a kamfani ɗinmu. In har muka sake aka samu matsala da mutanen nan suna iya tafiya. Kawai dai kai haƙuri har in je aiki in dawo sai mu yi magana cikin natsuwa." Daddy ya girgiza kai tare da yin murmushin takaici. Kafin ya yi wata magana tuni ta shige toilet ta bar shi a gurin. Bayan dogon lokaci ta ɗauka tana wankan ba ta fito ta nufi durowan gurin kayanta. A gurguje ta saka kayanta, atamfa ce ɗinkin riga da siket. Sun zauna a jikinta sosai. Kai da ganinta ba za ka taɓa cewa ita ce ta haifi Mahabub ba. Sannan tana da kyakkyawan jiki, bugu da ƙari fara ce, tana da dogon hanci, tana da yalwar gashi. Haka yasa kowane ɗaurinta idan za ta yi sai ta yi ado da gashinta ta baya. Sannan ba ta ɗaura atamfa mara tsada ko mayafi mara tsada. Haka yasa take burge kowa. Komi nata cikin tsari take yinsa, sannan tana da ƙwazo da mayar da hankali ga aikinta. Ita ɗin ba wata mai jiki ba ce, tana da ƙirar rashin ƙiba kuma ba ta da mummunan rama. Kawai dai ta kasance mai kyakkyawan jiki. "Zainab, kina nufin zuwa aiki ya fi ni kenan?" Mummy ta girgiza masa kai lokacin da take janyo stool ta zauna a gaban mirror tana ƙoƙarin shafa mai da powder. Mummy ta girgiza masa kai kafin ta ce, "Daddy, ban ce ba kuma baka ji daga bakina ba, amma na ce kai haƙuri don Allah har in dawo, please." Ta yi magana tana shafa pink ɗin jan baki a lips ɗinta. Tsabar takaici da jin haushi ya sa Daddy ficewa daga bedroom ɗin Mommy ko a jikinta, don ba yau ta fara masa haka ba. Ita bata san ma ko a sati sau nawa ba ne rabonsu da kasancewa da juna. Bayan ta gama shiryawa ta yafa mayafi tare da ɗaukan handbag ɗinta wacce take kala ɗaya da cover shoe ɗin da ke ƙafarta. Ta fito falo cikin ɗaga murya take ƙwallawa Nur kira. Tana kicin tana shirya musu breakfast, da wuri take gama saboda Mommy na tafiya da wuri. Jin kiran Mommy ya sa ta taho hannunta riƙe da flask na ruwan zafi da kwalin Lipton da suga da su madara, butter da bread irin mai slice ɗin nan. Ta kai dining ta ajiye mata a saman tebur. Ta koma ta ɗauko cup da spoon. Bayan ta gaishe da Mommy ta gabatar mata da kayan karyawa. Mommy ta amsa cikin fara'a da sakin fuska tare da cewa, "Allah ya baki miji na gari, ya saka da alkhairi Nur, sannu da ɗawainiya." Nur ta yi murmushi tare da amsa da amin. Ta wuce ta ci gaba da aikinta don zuwa anjima Daddy zai fita, shi kuma ƙarfe 9 yake breakfast sannan su dawo 9n dare a tare. Kafin Daddy ya fito ta gama jera komi a dining. Shi kaɗai ya breakfast ɗin sannan ya wuce. Mahabub kan bai tashi ba sai ƙarfe 12. Ko ya tashi ba zai fito ba sai lokacin da ya yi ra'ayi. Cikin sauri ta kammala ayyukanta. Ta shiga wanka bayan ta fito sanye da vest mai siririn hannu. Farasol tana da adon leshi daga sama, rigar ta matse ta sosai don ta bayyanar da kan nipples ɗinta. Again wando ne a jikinta gajere mai kama jiki, sai wata hula mara nauyi. Komai bata shafa ba sai mulke jikinta da ta yi da turare. Ta fito zuwa bedroom ɗin Mahabub, lokacin ya fito daga wanka kenan yana ɗaure da towel a ƙugunsa. Jin knocking ya sa shi cewa, "Waye?" Cikin siririyar muryarta ta ce, "Ni ce Nur." Tashi ya buɗe mata, idan kaga inda ta ƙura masa idanu kamar wata mayya. Sai kallonsa take sosai kafin ya lura ta shammace shi ta zama towel ɗin da ke ɗaure a ƙugunsa. Lumshe golden eyes ɗinsa yayi, ya sauke su akan ƙirjinta, ya lashi lips ɗinsa tare da cewa, "Me haka?" "Komai, ni fa duk abin da za ka yi min ba zan ji haushinka ba in har ba za ka bani wannan Hajiya babban naka mai masifar kyau ta shiga jikina ta kwantar min da hankali." Takuwa ya fara yi har ya iso gabanta, ya ƙure ta a bango, ya ɗaura goshinsa a kan nata, hancinsa na gogan na juna, lips ɗinsa ya turo wanda ya taɓa lips ɗinta kafin ya ce, "Nur, ya kamata mu dinga sassautawa wasu abubuwa saboda Daddy da Mommy kar su gane fa." Fartai masa da idanu tare da matso da ƙafafuwanta gabansa yana goga mata miƙaƙƙiyar Hajiya babbansa kafin ta ce, "Haka ka ce ko? To kawai ka aure ni, in ya so sai mu yi komai a fili. Gaskiya ba zan iya jure ganin ka ba tare da mun kusanci juna ba. Ba na tunanin haramun ne tunda mun yi wa juna alƙawarin aure." "Haka ne, amma ki rage kar wata rana a samu matsala saboda ina da matsananciyar sha'awa. Idan har abin da nake gudu zai faru to tabbas ko huta ba zan iya bari ki ba. Watannin baya sai da muka je US bayan na gama karatun likita akan wannan matsalar ta, shi yasa Daddy ya matsa sai in fito da matar aure, ni kuma ban shirya ba." "Ban gane baka shirya ba." Ta yi magana tana sake kamo Hajiya babbar sauci har yanzu take a tsaye dan ta matse shi sosai. "Ni na shirya, dan Allah ka ce ka shirya," Nur ta faɗi cikin shagwaɓaɓɓiyar murya. Na ji baki da matsala, yanzu dai me kike so?" Ta wani langwaɓar da kai tare da cewa, "Kai da wannan nake so." Mahbub ya ce, "Ko aure muka yi ba za ki iya ɗaukan ɗawainiyar abin da kike so ba saboda tsananin sha'awata, kuma na fi ƙarfinki."
Komi zan iya, tabbas zan iya, ni fa ina so haka, na shirya. Nur ta faɗi tana kai hannunta sama Hajiya babbarsa. Bayan fitar Daddy hankalinsa ya mugun tashi sosai. Tun a mota yake mammatsa kafafuwansa har ya iso wata unguwa. Ya kasa jurewa, ji yake kamar numfashinsa zai ɗauke. Wayarsa ya ɗaga tare da ce, "Alhaji Yahaya, kana ina ne?" "Ina guest house ɗinka. Yau ko leƙo office ba zan yi ba. Ba zan iya wahala babu more rayuwa ba." Daddy ya ce, "Dan Allah kai min hanya inda ni ma zan samu wacce za ta rage min zafi da sauri. Yau ina cikin wani hali, please help me." Alhaji ya ce, "Baka da matsala. Akwai wacce muka je muka yi test da ita, sai dai tana da jiki sosai." Daddy ya ce, "Budurwa nake so, bana son second hand." Karuwar Alhaji Yahaya ta ce, "Akwai 'yan mata tsala-tsala. Ka tura masa hotunan su. Yanzu bari na tura maka, sai wacce ya zaɓa." Komawa cikin mota ya fara kallon hotunan 'yan matan da aka tura masa ta WhatsApp. Murmushi ya tare da zooming hoton wata yarinya wacce ba za ta wuce sa'an Nur ba, dan za ta yi shekaru 22 years, tana da yalwataccen breast da manyan mazaunai. Kana ganin ta kaga budurwa, amma dalilin da yasa har yanzu ba a yi cinikinta ba, magajiyarsu ta ce ta fi kowace mace tsada, shi yasa take ta uban ɗura mata magungunan mata babu ji babu gani, sannan take kashe mata kuɗi gurin kayan sawa da sauransu. A cewar ta sai sun zaɓi wanda zai kwanta da ita sun dirje.